Kuma kanin labaran duniyar. Wata ƙididdiga ta bayyana Kaduna a matsayin jihar da ke kan gaba wajen fama da yawan ƙananan yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda ministan tsaron Jamus ya kai ziyara tare da ganawa da manyan jami'an hukumar tsaron ƙasar. Yau al'ummar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ke zaɓen shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisun dokokin ƙasar. Yayin da kuma a Gabas ta Tsakiya, wato kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake ɗage kada ƙuri'a kan ƙudurin neman umarnin dakatar da yaƙin Isra'ila da Hamas. Gwamnatin Najeriya ta bakin ministanta na ilimi Yusuf Sunusi ta ce adadin yaran da ba sa zuwa makaranta ya kai wani hali da ke da matuƙar tayar da hankula. Rahoton ya nuna cewar jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar na da yara 680,000 da suka daina zuwa makarantu, duk kuwa da yunkurin da gwamnatin da ta gabata a jihar ta yi domin magance matsalar. Wakilinmu daga Kaduna, Aminu Sani Sado, na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan adadi dai, kamar yadda wasu masana irin su Malam Sunusi Surajo, tsohon sakataren ilimi a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, ke gani, bai rasa nasaba da matsalolin da shirin tilastawa yara zuwa makaranta ya fuskanta a lokacin gwamnatin Nasiru El-Rufai da ta gabata.
Za ka iya ɗaukan yaro yau ya zo, gobe, jibi, gata ya daina zuwa. Wannan wani abu ne, matsala ce wanda ake fuskanta saboda halin rayuwa da ake ciki. Sannan na biyu, gwamnatin jihar Kaduna ta kirkiro wani tsari na BESDA wanda ake ɗaukan yara a kowane lokaci, ko da uniform ko ba uniform. To wannan tsarin, abin da ya ɗan kawo mai ɗan cikas shine babu isassun malamai da suke kula da tsarin.
Na tuntuɓi kwamishinan ilimi na jihar Kaduna, Farfesa Sani Bello, ya kuma yi mani alkawarin cewa zai neme ni, amma har ya zuwa lokacin da nake haɗa wannan rahoto ban ji daga gare shi ba. Sai dai wasu daga cikin iyayen yara sun bayyana mini hakikanin abin da ya janyo ake samun wannan matsala.
Akwai talauci na iyaye. Duk da gwamnatin Nasiru ta zo da program na ciyar da yara, aka zo aka tsaida, to ya kawo koma bayan, don wasu ba su da abincin da za su ci da safe.
Babban dai abu daga ciki bai wuce matsalar tsaro. Irin local government da suke wajen garin Kaduna, saboda suna tsoron kar su je makarantar wani abu ya biyo baya. Wasu makarantun an tura malaman ba su zuwa, wasu kuma ga malaman amma sun yi kaɗan a makarantar su, yaran ko sun je za su je su yi wasa ne kawai su dawo, to shi yasa ba su damu da zuwa makarantar ba.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
To fadar gwamnatin Najeriya ta ce kamfanin haƙar ɗanyen mai da sarrafa albarkatunsa na Total Energies da ke Faransa a shirye yake zuba hannun jari na dala biliyan 6 cikin shekaru masu zuwa domin bunƙasa fannin mai da sauran nau'ikan makamashi a Najeriya, musamman ma a wajen haƙar iskar gas. A 'yan watannin baya-bayan nan dai ƙasar wadda ke kan gaba wajen arzikin mai da ƙarfin tattalin arziki a Afirka na fuskantar raguwar adadin gangunan ɗanyen man da take haƙowa saboda yadda ake samun ƙaruwar masu fasa bututun mai domin satarsa da kuma kaiwa ma'aikatan kamfanonin haƙar mai hare-hare, musamman a yankin Niger Delta. Wasu 'yan bindiga da ba san ko su waye ba sun yi dirar mikiya a wani gari mai suna Pupule da ke karamar hukumar Yorro a jihar Taraba, inda suka yi awon gaba da basarake mai daraja ta biyu Alhaji Umaru Abubakar Nyala tare da mai ɗakinsa da kuma wasu mutane 15 a daren Litinin ɗin da ta gabata. SP Usman Abdullahi Jada, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Taraba, ya yi mana ƙarin haske dangane da yadda lamarin ya kasance.
Wato abun da ya faru shine ran 19 ga watan 12 ɗin nan ali 2023, misalin ƙarfe 1 ko in ce 2 saura, aka samu wasu wadda ba a san kowa su ɗauki da bindigogi suka shigo cikin garin Pupule, inda suka kama harbe-harbe kan uwa da wabi, suka rikita kowa da kowa. Daga bani suka shiga gidan basaraken nan mai suna Alhaji Umaru Buba ko Alhaji Umaru Abubakar Nyala, sarki mai daraja biyu na cikin garin Pupule. Suka wuce suka ɗauki wani sarkin kasuwa, sannan suka ɗauki jama'a dai da suka tafi da su sun kai 16. Ciki akwai ɗan sanda mai girman inspector wadda ya zo hutu, shi ma sun tafi da shi. Akwai kuma sajin wadda ke cikin wannan unguwar da aka zo aka ɗauki basaraken. Zuwa yanzu dai muna da jimillar mutanen da aka ɗauka sun kai 16. To daga samun wannan labarin na shi kwamishinan 'yan sanda jiya Taraba, CP Joseph Eribo PSC, ya tada dakarunsa na 'yan sanda, wato ake kira Special Striking Force, ka je wannan gurin. Shi kwamishin 'yan sanda abun ya tayar da hankali, nan ne take ya umurci shi mataimakinsa na ɓangaren bincike akan a gudanar bincike akan ko suwa suke da wani hannu.
SP Usman Abdullahi Jada, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Taraba. Ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya ta ce yanzu haka tsohon ƙaramin ministan kula da lantarkin ƙasar Olu Ogunleye na tsare a hannunta. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da hukumar ta shelanta neman tsohon ministan na zamanin gwamnatin tsohon shugaba Olusegun Obasanjo ruwa a jallo bisa zarginsa da hannu a badakalar dala biliyan 6 da ake neman damfarar gwamnati ta hanyar fakewa da tsohon aikin tashar samar da wutar lantarki ta Mambila. Wata tawagar jami'an ƙasar Jamus ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro na ƙasar Boris Pistorius ta kai ziyara a jiya Talata a birnin Yamai, inda suka gana da manyan jami'an ma'aikatar tsaro na jamhuriyar ta Nijar. Duk da cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta dakatar da taimakon da take baiwa Nijar, amma yanzu haka akwai dakarun Jamus 120 a ƙasar. Tahiru Gimba ya yi tsokaci a kai.
To na abin gana shine Amurka ta amince da juyin mulkin da an kai kuma ta hatta zuro sabuwar jakadiyarta ta wakilce ta fuska gwamnatin General Abdurrahman Tchiani. Kenan sai ma Allah guda kuma kaji jiya kuma ƙungiyar ɗinkin duniya ita ma ta ba da bori kai ya hau. Ita ma Jamus tana ganin ma ta gyara zaman ta zamantakewarta da Niger. To yanzu sauran mu mi wasu kurakurai na ECOWAS da kuma Faransa. Amma na abin ganiya shine Jamus su so su daidaita zamantakayyar mu da tsakanin mu da su. Kuma ta zuwa nasu kuma alheri ne. Wata marhaba da zakuwa kuma za mu gani gwamnati za su gani za su yi da ita, za ta tattauna da ita biske na san zamantakai da tsakanin mu wadda ta yi shekara 50 ana yi da Jamus.
Tahiru Gimba, mai sharhi kan lamuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar.
RFI.
To kusan mutane miliyan 44 ne a yau Laraba ke shirin kada ƙuri'a a babban zaɓen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wadda ita ce ta biyu mafi faɗin ƙasa a nahiyar Afirka. Zaben ya zo ne a wani yanayi da matsalolin tsaro suka yi wa ƙasar da ke gabashin Afirka da baibayi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
It's very important right now, given the tensions and which have been
Yana da matuƙar muhimmanci a yanzu, lura da tashin hankalin da ake ciki, wanda a kan shi ne aka yi tattaunawar nan. A tabbatar da cewa dukkanin ƙasashe da ɓangarorin da ke shiga tsakani wajen tattaunawa da ƙasashen biyu su sani cewa muna buƙatar zaman lafiya, al'umma na buƙatar zaman lafiya, kuma don samun hakan dole a ajiye wasu manufofi da buƙatun ɓangarorin biyu don samar da cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali, baya ga komawa amfani da yarjejeniyar Luanda ta ranar 24 ga watan Nuwamban 2022, wanda ke kunshe da duk abubuwan da ake buƙata don cimma wannan. Ina tunanin akwai buƙatar dawo da amfani da ita.
All what needs to happen, and I think we have to put back this on track.
To sai a gafarci wannan tuntuɓin harshe da aka samu. Fassarar kalaman wata jami'ar da ke sa ido kan zaɓen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kenan daga bakin Azima Bashir Aminu. To kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake jinkirta zaman kada kuri'a kan buƙatar tsagaita wuta a zirin Gaza zuwa yau Laraba domin lallabar Amurka da ke jan kafa da cewa kada ta sake hawa kujerar naki a daidai lokacin da ayyukan agaji ke dab da durkushewa da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin duniya. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Wata majiyar diflomasiyya ta ce an sake ɗage zaman kada kuri'ar da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya kan ƙudurin tsagaita wuta a zirin Gaza, saboda ɓangarori da dama na ci gaba da tattaunawa domin kada Amurka ta maimaita hawa kujerar naƙi. A yayin da ake ci gaba da kiranye-kiranye a cimma sabuwar yarjejeniyar, wata majiya ta tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar Hamas na ƙasar Qatar Ismail Haniyeh zai ziyarci Masar a wannan Laraba domin tattaunawa kan tsagaita wuta a Gaza da kuma musayar fursunoni da Isra'ila. A Gazan, mazauna garin Khan Yunis sun ce ana gwabza kazamin fada tsakanin mayaƙan Hamas da sojojin Isra'ila a tsakiya da kuma gabashin gundumomin kudancin birnin. Akalla mutane 19,667 ne suka mutu a harin da Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza, yayin da wasu 52,586 suka samu raunuka, a cewar ma'aikatar lafiya a yanki da Hamas ke mulki.
To gwamnatin Najeriya ta sake bayyana damuwa akan yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a yankin arewacin ƙasar, waɗanda ta bayyana yawansu a matsayin barazana ga zaman lafiyar yankin. Alƙalima sun nuna cewa akalla yara 680,000 ne ba sa zuwa makaranta a jihar Kaduna, Yayin da yawansu ya kai sama da 500,000 a jihar Gombe. Dangane da wannan matsala da kuma barazanar da ke tattare da hakan, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Abba Haladu, shugaban hukumar kula da karatun manyan mutane a Najeriya, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To, Farfesa Abba Abubakar Haladu, da farko ya kace kallon wannan matsala ta yaran da ba sa zuwa makaranta a yankin arewacin Najeriya?
To, kamar yadda muka sani ba ɓoyayyen abu ba ne. Ƙididdiga da dama da aka samu daga kafofi da dama sun nuna adadin waɗannan yara ya haura miliyan 10, ya tafi miliyan 20. Kuma duk muna gani a cikin birane da ƙauyuka yara da dama suna gararan ba akan tituna ba tare da suna zuwa makaranta ba. Kuma wata matsalar ma, hatta waɗanda suke zuwa makarantar, ilimin da suke samu gaskiya ba shi da inganci. Wasu ma haka suke ɓata shekarun ba tare da sun iya komai ba.
To Farfesa, a baya-bayan nan gwamnatocin wasu daga cikin jihohin arewacin Najeriya sun tashi tsaye, amma kuma sai gashi kamar alƙaluman ƙaruwa suke na yaran da ba sa zuwa makaranta.
To, ai idan an sami ire-iren hoɓɓasa da wasu gwamnatoci sukan yi, za ka tarar cewar wani ɗan ɓangare kawai ake taɓawa. Amma ita matsalar ai tana da girma matuƙar gaske, wadda kuma akwai dalilai da dama da suka dawwamar da wannan matsala.
To, kamar waɗanne dalilai kake nufi?
Suna da matuƙar yawa. Wato akwai matsalar talauci wadda za ka iya cewa ta yi wa akasarin mutane katutu, musamman arewacin Najeriya. Kuma ƙididdiga ta gwamnatin tarayya ta nuna haka ɗin. To a yayin da mutane suke cikin talauci, za ka tarar cewar babban abin da yake gabansu shine ta yaya za su samu abincin da za su ci. Saboda haka al'amarin ilimi ana komar da shi baya ne. Duk da cewa kuma shi ilimi shine yakan yi maganin talaucin. Cewa har yanzu akwai mutanen da al'adu sun hana su waye da ainihin muhimmancin ilimi ga yaransu da kuma al'umma gaba ɗaya. Wasu lokutan kuma za ka tarar cewar ai makarantun nema babu a ƙauyuka da yawa. Ko da ana buƙatar a sa yaran, makarantun babu su. Wani lokacin kuma za ka tarar cewar ga makarantun babu malaman da za su koyar. Saboda haka yaran ba sa samun ƙarfin gwiwa. Za ka tarar cewar kuma akwai ƙaranci na kishin ƙasa gaskiya a cikin al'ummarmu. Malaman da za a ɗauka sai a sa rai.
Ina maslaha take?
Akwai maslaha, amma dai ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya, saboda an yi sake. Na ɗaya dai akwai buƙatar a yi tsare-tsare masu inganci, kuma a samar da kuɗaɗe masu ɗan kauri, sannan a sa ido a yi tsare-tsare a tabbatar da cewa kuɗaɗen ana yin amfani da su yadda ya dace. Hanya ta biyu, a tabbatar da cewa ɓangaren harkar koyo da koyarwa malami shine na farko. Tun daga lokacin da ake ɗaukar malamai, sai ka tarar cewa an ɗauki mutumin da an san ba zai iya koyarwa ya ba. To kaga tun daga nan an ɓata harkar ilimi. An tabbatar da cewa sai malamin da yake iya koyarwa ne kaɗai aka ɗauka ya koyar.
Farfesa Abba Abubakar Haladu, mun gode sosai da wannan fashin bakin da kai mana.
Ni ma na gode.
Gwamnatin Najeriya ta bakin ministan ilimi Yusuf Sununu ta ce adadin yara da ba sa zuwa makaranta ya kai wani hali da ke matuƙar tada hankali. Wani lokaci a can baya, gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta ce sama da yara 680,000 ne suka daina zuwa makaranta, yayin da wasu akalla 600,000 suka ƙauracewa makarantu a Gombe. Shin koya girman wannan matsala a yankunan da kuke rayuwa? Shin ina mafita game da wannan gagarumar matsala ta ficewar yara daga makarantu, musamman a arewacin Najeriya? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp da kuma shafinmu na Facebook kamar yadda aka saba.
To yanzu kuma za mu je ga shiri na gaba.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin al'adunmu na gado daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Wanda kamar yadda aka saba, shirin kan yo dubi a ɓangaren da ya shafi al'adunmu na gado, kama daga gida zuwa wasu daga cikin masarautunmu. Sai ku biyo mu. To madalla, tuwon ruwa ko bula abinci ne da ya daɗe a tarihi a ƙasar Hausa.
Wanda ake ajewa cikin ruwa na tsawon lokaci ba tare da ya lalace ba, muddin ana sauya ruwan. Sai dai kaɗan daga cikin wannan kalar abinci ya kama hanyar ɓacewa saboda.